Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saurara da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. Da yau a cikin shirin zamu tattauna ne dangane da abin da ya faru a jihar Kaduna, inda wani jirgin sama ya sake bama-bamai kamar yadda rahotanni suka nuna, har ya sanadiyan wa'insu bayin Allah masu bin addinin Musulunci inda suke gudanar da shagulgulan su na ainihin Maulidi. To wannan abubuwa ya jawo maganganu sosai ta kowane ɓangare, saboda kowane ɓangare akwai yadda suke kallon al'amarin, musamman ma malamai na addini irin na Musulunci suna ganin kamar wannan da ganganci ne ko kuma an yi shi da ainihin wani manufa ne domin a kashe al'ummar Musulmi. Well, sarakuna ma sun fito sun yi magana kuma sun ba mutane haƙuri da ainihin makamantansu. Ganin haka ne yasa Salinga TV muka ainihin leko gurin wanda muka saba zantawa da shi idan irin wayannan abubuwa sun faru, a kasancewan shi a tsohon soja kuma ɓangaren harka na tsaro yana da ilimi daidai gwargwado abin da Allah ya ainihin huwace mishi. Wannan ba kowa ba ne illa Mejo Galma Rita. Mejo, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allah.
An Umar.
Na'am.
Ina godiya ƙwarai.
Na'am.
Daga kan tuna da ni ka zo ka ɗan tattauna tare da ni.
Gaskiya ne sir.
Wannan babban magana ce kamar yadda ka faɗi.
Haka ne sir.
To saura da me? Ya Ubangiji Allah da ya yi mu. Ni dai na ɗaya ga cikin mutanen da na yarda da abin da ake kira ƙaddara.
Haka ne. Duk musulmi mai imani dole ne ya yarda.
Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ƙaddara ga yanda wa'annan mutanen za su tafi. Amma wannan kuma bai nuna a ce ba za a yi alhini kuma ba za a yi magana ba kuma ba za a abu ba dan gargaɗi. Allah ya san komi. Don waɗansu abubuwan za ka ga ƙaddara tana tafiya da ganganci.
Haka, exactly.
To, wannan ya rage ga mahukunta, kamar yadda suka ce za su bincika ko za a bincike yadda wannan abun ya faru. Ya kamata a yi shi tsakani da Allah, kada a sa siyasa a ciki ko maganan addini. Mutane ne 'yan adam wanda Allah ya daraja su. An je sanadiyan wannan jirgin sama da ya yi wannan abu ko menene ma, don zaka ji wannan a ce drone ne, jirgin sama mara matuki ko menene menene shi yayi wannan ko menene ma, a bincika don a kwantar ma mutane da rai. Sai dai kuma zan ƙara ɗan wani abu kaɗan. Na ji daɗi, da na yi fushi sosai. Da kafin safiya na buɗe rediyo da safe, sai na ji ashe mataimakiyar gwamnan Kaduna
Hajiya Hadiza.
Ta kwashi mutane sun je har wurin, ta fara kai musu jaji. To amma abin da ya ɓata min rai da fari, wanda yake ya bani tsoro, duk da experience ɗina na ji tsoro. Abin da ban tsoro shine da Air Commodore Dakwat, spokesperson na Nigerian Air Force, ya ce ba su suka yi wannan abu ba. Ya ƙara faɗi su ba su yi wannan operation ba. Sa'annan kuma ya zo ya topping nashi all, ya ce ai ba su kaɗai suke da capability suke iya jefa irin wannan abu ba. To sai abin ya ban tsoro. To su wane ne ke da wannan capability da mu 'yan ƙasa kamar ire-iren mu ma da yake kunnuwa mu kowane lokaci suna on the ground, mu da irin wayannan faɗa da ake yi da wayannan 'yan ta'adda, a ce ana da wannan, because idan akwai wani organization wanda suke da capability na aikawa da irin wannan abubuwa, to ba ni ba, ba talakan talakawa na ko ina ma ba, har shugaban ƙasan shi kanshi
na aikata wannan, yana cikin haɗari.
Dole ne ya tashi ya yi wani abu, ya bincike ya aka fara.
Kuma rayuwar kowa ma na cikin haɗari.
Wai ba mu ce wai muna so mu sani ba ne. To su sun sani. Waɗansu ne a ce an aika da wani abu ya yi irin wannan ɓanna, wannan abin ana iya aika shi ko ina.
Shi yasa na ce rayuwar kowa ma na cikin haɗari.
Thank you very much.
Nobody is safe.
To kaga ba mu Ba wanda me?
Babu wanda ya tsira. Kamar na ji an ce ko ban dai tabbatar da labarin ba, amma kamar an ce sun dawo sun janye maganan cewa da sanin su ne, amma ana bincike a ji yaya haka abin ya faru.
Shi ɗan Air Force ya ce ba su san da wannan operation ba. Kuma me yasa Sojojin Najeriya su ne gaba-gaba akan wannan magana. General Lagbaja shine ya je wurin kuma ya yi magana on behalf of the Nigerian Army ne. Abin da nake so mutane su sani shine, idan Nigerian Army sun yi acquiring irin wa'annan weapons, suna da shi, ka gane ko? Kamata yayi 'yan ƙasa su sani, because ƙasan nan, Salinga, ana so a mai da shi dumping ground na kayayyakin yaƙi wanda yake waɗansu duniya ma gaba ɗaya tana so ta hana amfani da su, because wannan abin da aka jefa is a weapon of mass destruction. Abin da zai kashe mutane 100 is a weapon of mass destruction.
Of course.
Kai kaga abin da ke faruwa tsakanin Ukraine da Russia.
Sosai.
Duk irin wa'annan wannan irin abu duk an ce kar a amfani da su, don yana jikkata mutane. At a given time zai jikkata mutane da yawa, ka gane ko?
Haka ne.
Yesu Salinga, wannan wuri da aka je aka kai wannan hari ba daji ba, kungurmin daji ba ne, gari ne wanda yake an san shi, gari ne wanda yake an san shi da mutane iri-iri, da Christian da Musulmi, duk suna cikin garin. Kuma akwai yaran Christian, kan ƙananan yara wanda suka bi abokansu Musulmi suka je wannan abu.
Wajen Maulidi.
Wani mutum ya ce ya rasa 'ya'yan shi hudu da suka raka abokansu Musulmi a wurin. So what are you go- me me za mu faɗi akan wannan? Is that not a mass destruction? Ka gane ko?
Mm.
Kamar yadda na faɗi, shugabanni na jiha sun nuna alhini. An gode, sun je sun garin mutanen nan, sun kai musu jaje. Sarakuna ma sun je sun kai musu jaje. To mu ma sauran mutane muna ma kowa da kowa jaje. To amma abun faɗi a nan shine, ƙasar nan in ba mai hankali ba, idan 'yan siyasan ba su kau da fuska na karɓan kowane ɗan kwangila yana so ya zo ya sayar maka da na'ura, na'urar ƙarya da abun nan, ba wata na'ura da ta fi ƙwaƙwalwan mutum.
Sosai.
Shi zai gani ya establishing, ya tabbatar, ya ƙara tabbatarwa ma wannan abun wannan abun ne. Kafin ka zo ina sauraron rediyo, wani ya bugo waya ya ce wai wa'annan mutanen da suke cikin wannan jirgin sama da suka sako wannan abu, ba su da wata na'ura ne da zai nuna musu a ƙasa ya ce wa'annan 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba? Kaji, domin an riga an cusa ma mutane wannan idea na na'urar nan.
Na'ura, eh.
Ba wani mutumin komai ƙwarewa ka da ke sama ko wata na'ura da zai iya ga maka, sai dai ya baka shape.
Especially da dare.
Da daddare. Ah, su ma mu ce ma suna da night vision equipment. Abin da muke faɗi shine, yaƙin sama, mun taɓa fira nan da kai, ba yaƙi ne wanda yake za a iya depending on it ba. Kada ma a ce za a ci gaba da kashe kuɗi a irin wannan yaƙi da ake yi na sunkuru. Wayannan mutane suna nan yau, suna can wuri, Because duk suna da sun yi establish inda in wani abu ya faru za mu iya moving mu koma can.
suna can gobe. Suna da hidden abin nan ɗinsu.
To da kamar wani yaƙi ne wanda ke mun san za a je gari da gari, gari na nan, gari da gari, enemy na cikin garin, ka gane ko?
Yes.
To za a yi amfani da irin wayannan abu. Amma kai kuna ce ta ba wanda ya san da mutanen suke, mutanen da ke marauding suna yawo. Sa'an nan kawai ku zo ku ce wai kawai kun ga alama. Kuma mutanen nan su ana musu interview, suna cewa jiragen nan sun saba wucewa, sai su wuce ta kan garin, amma za su ji can sun wuce cikin gari, can cikin daji, za su ji suna sakin bomb din. To me aka samu? Me ya kawo dalilin da ya? To akwai abin da ya kamata a aikin soja, irin wannan aiki, ko ba daga sama ba, ko da yakin ƙasa ne, akwai reconnaissance. Ka je ka duba me ke faruwa a gabanka. Ka gane ko?
Mm.
Akwai preliminary reconnaissance wanda ake yi a kan taswira. Preliminary, maybe abokin gaba kila za su tsaya bayan dutsen nan, kaza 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 kaza. To bayan kai coming to that, sai kuma a je confirmatory recce, reconnaissance. Ka je ka ƙara confirming abinda kai preliminary recce din da kai, anya ko Wuraren nan da kake tsammani wannan mutanen suna nan, suna nan.
Hanya haka din ne. Yes.
Bayan ka yi irin wannan confirmatory Thank you.
Kafin engagement kenan fa.
Bayan ka yi confirming, sai kuma ka ƙara confirming.
Ka san na riga na gaya maka, ba wani intelligence, ba wata na'ura da tafi dan adam. Shi zai gani ya gaya maka. Yanzu da kaman wani ya riga ya san maulidin nan ake yi, idan intelligence gatherer ne yana wurin, zai iya sani waɗannan mutanen ko bandits ne ko ba su ba.
ko ba su Tunda he's there and he's seen everything.
Thank you very much. Bayan wannan, sun san characteristics na me sunan su na bandits.
Na bandit, yes.
Motorcycle, menene da menene da menene. To kun zo kun ce ku kun hau sama cikin da daddare, kun ga kawai fitullu an taru, sai kuka aka yi assuming, aka ce you can't work on assumption.
To kuma ai fitilu na mashin suna tafiya.
Mutane
Suna wannan kuma stagnant ne.
Thank you very much.
Ka gani?
Kuma
Za ku ga ai ba moving ne fitilun suke ba, they are there.
Maulidi ko rawa ake, to ai wannan ya nuna ana depicting ana celebration ne. So kana yanzu dai kaga daga Christmas ya fara approaching. Ai garuruwa suka yi irin tarurruka na lokacin sun je ƙauyukan su.
To kaga su ma suke nan su ma dole su shiga ɗaɗɗar.
Kaga everybody now Thank you very much.
Tun daga abin da ya faru da ƴan uwansu musulmai makwabtansu.
Thank you.
So now su ma za su ce we are not safe.
Thank you very much.
Eh.
Now tun da an sa bincike, ba za mu iya faɗi menene source. Don dai abin da aka nuna, jiragen sama ne tukuna suka je suka yi shawagi. Shawagin nan menene? Ana kiran shi air patrol, air reconnaissance. To air reconnaissance ɗin nan me suka establishing? To kaga dai da establish wrongly, domin su ba da kansu yin confess, su ce kuskure ne, don babu confirmation.
Babu.
There must be a front fire observer, observer wanda zai confirm muku, ya coming back to you. Kuma su mahukuntan garin sun ce sun gaya ma hukuma za su yi wannan taro. Su waye hukuma?
Kuma ai su kansu daga can saman ba sa engagement, ba sa engaging sai sun samu confirmation daga ground.
This is it. Shi ne.
Sannan za a ce okay, engage, sannan sai engaging.
This is it.
Ka gani?
To abin da nake faɗi a nan shine, kamar da na faɗi da fari, wannan in dai drone ne, jirgin mai mara matuki, wani ke cikin ɗakin kwamfuta yana tuka shi, to dukkan mu muna cikin haɗari a ƙasar nan.
Mara matuki. Sosai.
Kuma muna depending, muna dogaro kan maganan kwamfuta da na'ura da yawa, yana sa sojojinmu mu zama computerized soldiers, wanda ke bai kamata ba. Kwamfuta ya yi making mistake ya bata komai da komai. To kaga irin abin da muke faɗi kenan, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu.
To abin da ya sa mutane da yawa suke ganin kamar wannan ganganci ne, wasu kuma suna ganin kamar akwai manufa a cikin wannan
Ai shi yasa nake ga maka, nace da kaddara da ganganci an haɗa.
Haka ne.
To manufar nan shine domin ya affecting wani ya affecting religion.
Sosai.
To ba ma so ya zama haka, ka gane ko?
Na'am.
Amma abun dubawa ne.
Sosai.
So mu abu da muke so, ko da ma ya nuna akwai wannan, a fito a gaya wa mutane gaskiya.
Suna, yes, mutane suna da haƙƙi a fito a musu bayani.
To abin da nake faɗi shine daidai wannan ya fara nunawa kan arewa yana haɗuwa. Put aside magana addini, domin an lura da yanzu wa'annan mutane ba ta talaka suke ba. In ba haka ba, ba da za a ce ana da irin wannan ko menene ma, a ce ba sai ba kafin wani ya sake shi ba sai a je kawai a saki haka nan.
Haka ne.
Akwai command, chain of command, wanda zai ce wannan kayi, wannan kayi. To abinda zan ce a nan shine bincike shi zai nuna anya akwai irin wannan command ɗin.
Ai shi yasa na ce maka farko in daga ƙasa ake bada umarni, shi da sama ba zai bada sai an ce mishi engage.
Thank you.
Kaga daga ƙasa suka gane akwai matsala, za su ce abort mission.
Yanzu
dole kuma su juya su abun nan.
To bari kuma in ba ƙaramin misali. A yanzu in ka je America, makullin nuclear yana hannun president, kuma waɗansu suna hannun generals. Ko ba ka ba?
Haka yake.
Daga cikin su can go crazy
Yes, kuma dole sai sun buɗe shi su a lokaci ɗaya za su buɗe, ba wannan ya buɗe, in wannan zai buɗe to ya zama ba makulli ba kenan.
To a rage, to cut a long story short, air operation yana da wuya, wanda ke in ba ka tabbatar ba ne a ce maka ga gungun wa'annan mutane suna tafiya, kai za ka yi take off cikin minti 5. Ni ba Air Force officer ba ne, amma sense zai sa ni in gane. Amma kafin ka iso wurin sun kai wuri kaza. In jirgin sama ya zo ya san da zai je. Amma kuna ƙasa kawai kun zagayar da daddare, kun ga ana abu kaza kaza kaza, ko da jirgin na ya zo ƙasa ƙasa, Ya yi establish ba za ka har yanzu ba za ka iya cewa ba, tunda wayannan bandits ɗin nan ba uniform suke saye.
Ba Uniform suke so.
Kuma ma suna da motoci, ba motoci su ba, kalan motoci su aka gani ba. To ya aka yi? Saboda haka abin da kake kokonto wanda zai affecting rayukan mutane, the best thing Ka kiyaye shi.
Dole ka kiyaye shi.
Ku zo ku establish, sannan ku zo. Ban ga dalilin da zai sa in an samu kokonto, ko da kira ce maka kaddara, kokonto, da following day a sake zuwa wannan garin, a je a duba menene faruwa a wannan garin.
Kuma an kallo ba sau biyu fa suka sa. An sa na farko.
Watse wanda aka yi.
Wajen abin aka zo aka ƙara sa.
Eh, ka san akan yi irin wannan. Idan an na fari irin ya tashi, za a watse.
Da watsi.
To movement da suka gani na mutane,
suka sake tunanin cewa abin nan.
Thank you. Dama biyu ake lodi.
Haka ne.
To mu abu da muke so mu sani nan shine bincike kuma zai nuna anya wannan jirgin sama ne mara matuki, very dangerous, mugun haɗari ne. Kuma ko su wane ne cikin armed forces, ba mu ce abu da ba, domin idan an yi abun kirki muna faɗi. Ka gane ko? Amma idan ba a yi abin kirki ba, aka fara fitowa ana cewa ai ba mu ba ne wancan, killa waɗansu ne.
To akwai matsala.
To a zo a gaya mana ko su waye.
Gaskiya ne. Dole a detect. Major, mun gode ƙwarai da gaske, tunda na san kana da wasu harkoki a gaban ka.
Thank you.
Muna godiya duk lokacin da muka zo ka kan bamu lokacin ka. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Masu kallon mu, muna fata mahukunta sun ji irin waɗannan. Ba a nan kaɗai ba, akwai gidajen yaɗa labarai da dama da aka hira da mutane daban-daban da suke jawo hankalin gwamnati. To in ka ji ana jawo hankalin gwamnati, ana ganin cewa ana son gwamnati ne ta yi gyara, domin wannan abu ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba. An shayi, an shayi, da zarar an fara bincike sai ka ji tsit.
Sorry to cut you. Akwai wanda ya faru lokacin gwamnatin Buhari. Yanzu wa ake magana yanzu?
Shiru kake ji.
Na Nasarawa da Benue ɗin nan. Daga baya aka ce an rasa wanda suka yi su, ba kowa ba su ba ne. Sai kuma daga baya aka zo aka ce ai su ne mutanen, wai bandits ne, mata da yara da kwanan ƙwaryar nono.
Duk da Hotunan su nan, duk gawakin su da dabbobin su an gani.
Crazy! Yaya ne, menene wannan?
Gani, so shi yasa mutane suke ganin akwai sofanin addini a ciki da makamantansu. Saboda haka bai kamata ba.
To manya manya sun yi magana. A duba yanzu, onus yana kan gwamnatin Najeriya. Shi kanshi shugaban kasa ya yi nuna alhini, ya yi magana akan wannan, shi Tinubu. Saboda haka a gaishe up and doing mutum ko me yin rank din shi, idan an detecting carelessness, inda wata ƙasa ne da su this service chiefs da yanzu.
A tun yaushe a yi sasar resignation. Amma Najeriya wata irin ƙasa ce.
A'a.
Za ka mistake so ɗaya, ka mistake so biyu, rayukan mutane su mutu, amma ka zauna kullum kana ka sa kaki, kana abun nan, kana is wrong. In a wata ƙasar je da kanka ma za ka retire, za ka rubuta resignation, ba sai wani ya gaya maka ba. Ba ma mu san irin ƙasar mu na Najeriya ba, a kashe ran ɗan adam amma kaman ba a bakin komai ba. Sai na fata Allah shi kyauta.
Amin.
A madadin shi Major da muka zanta da shi, sai ta Binafa Yusuf Salisu Umar nake cewa cikin kallon Salinga TV, ana subscribe din channel mu, ana commenting, ana sharing. Mun gode.